Ya bisa ga waɗannan ayyuka da take yi, sai ma ga wannan ƙungiya ta mu ta cancanci ta tana da uwaye cikin ta. To bisa ga haka, wannan ƙungiya ta mu, bisa ga jajircewa waɗannan bayan Allah da ainihin shi Alhaji Muhammad Kasimu Dogon Daji, irin tarayya ta da mai girma gamna, kusanta ta da matasa musamman jihar Sokoto, da irin yadda suka mu'amala da mutane gida da daji, sai muka ga wannan ƙungiya ta mu ta cancanci ta yi mu'amala da Kasimu, kuma ta cancanci Kasimu ya zama uba ga wannan ƙungiya. Bisa ga haka, muna neman alfarma ga ainihin darakta da shi amince bisa ga wannan buƙata ta wannan ƙungiya tamu da shi zama uba nata. Baya ga wannan, mai girma shugaban jam'iyyar mu Alhaji Alaru, mun daɗe muna wani lalura tare da shi, Sarkin Alaru, bisa ga jajircewa tai shi ma wannan ƙungiya ta magani ya cancanci mu karrama shi bisa ga irin hidimar cikawa al'umma. A taƙaice, wannan shine abubuwan makasudin wannan ƙungiya tamu, abubuwan da ta yi da abubuwan ta samu gaba. Muna roƙon Allah ta'ala kai mana jagora, shi ba mu nasara, shi taimaki mai girma gamna, shi taimaki sarkin yamma, shi taimaki wa'annan bayan Allah. Duk abin suka samu gaba, Allah shi ba su nasara a kansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan makalar yau sunanta tana amfani ne akan jagoranci na gari, wato mun gani a ƙasa. Shi jagoranci abu ne wanda yana da bambanci da mulki. Idan aka ce jagora ne kai, to duka rayuwarka za ka ta'allaka ta ne ga yi ma al'umma ka hidima. Saɓanin mulki wanda kuma kai za ka tilasta su, ka haɗa su da abin da za ka kake son a yi, ko suna so ko ba sa so. To tabbas a jihar Sokoto mun shaidi wannan abubuwa da dama tun daga lokacin mulkin babanmu Sarkin Yamma. Mun san yadda ya jagoranci, kuma yana faɗa mana cewa shi ba mulki yake ba, jagoranci yake yi. Komi zaman ka ƙarami, komi zaman ka maras muƙami, komi girman ka, yakan saurare ka, ya zauna da kai, ya ji me shawarar ka. Kuma duk shawarar da za ta amfani al'ummar da yake jagoranta, to ita zai amfani da ko da ko ta ƙarami ne daga cikin wanda ya nema ya zauna da su. A wannan gabar nake son amfani da wannan dama yi wani tsokaci kaɗan game da harkar shugabanci da kuma jagoranci. Shugabanci abu ne wanda a matsayinka na shugaba yana da kyau ka zama mutum mai hangen nesa, mai tunani, mai damuwa da al'amuran al'umma. Sa'annan kuma ka kasance mutum wanda ke ƙoƙarin lura da al'umma akan abin da za su yi wanda yake daidai da wanda zai amfani rayuwarsu da kuma al'umma baki ɗaya. Nan zai bayani akan abubuwa guda huɗu a turanci wanda ake ce mai vision, influence, empathy da kuma decision making. Duk shugaban da bai da waɗannan abubuwa, to yana da wahala kaga ya samu nasara ga abubuwan da ya sa a gaba, wato goal ɗin. Amma idan ya seta waɗannan abubuwa ga lamarin jagorancin shi, to ina tabbata ma kamin a kai ɗan ƙaramin lokaci, kamin a kai lokacin da yake targeting, zai ga ya samu nasarorin abubuwan da ya ginda ya koyi tsara domin gudanar da mulki. Haka kuma in muna magana akan practical aspect na leadership, to akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mu yi considering. A turance akwai setting the goals, akwai lead by examples, muna da empowerment aspect, haka kuma akwai fostering unity and love, wato open communication, wanda za ka saurari kowa, ka ba kowa dama ya zo domin ya kawo ma shawara, domin a matsayin na shugaba idan ka ɗauki shawarar mutane, to za ka samu nasarori wurin aiwatar da su. A nan ne ina son amfani da wannan dama kada ya ɓata mana lokaci, domin kasida ce wadda ya kamata ta ɗauki lokaci mai yawa muna yi, amma mutane sun ɗa suke nan kuma akwai zafi. Zan taƙaita a nan domin in ɗan yi taƙaitaccen bayani game da meye shugabanci. A nan zan yi referring wannan muƙala ga wannan ƙungiya wadda tabbas ta yi tunani wurin zaƙulo mutanen da ya kamata su yi displaying leadership, sun kai displaying leadership a matsayin tools na gudanar da rayuwarsu. Sun yi abubuwa da dama waɗanda ko ba a faɗa ma ba, ka san sun yi, wanda za mu ce wannan ƙungiya sun yi daidai zaɓe based on merit akan gudanar da wayannan leadership award ɗin da suka yi za su yi a yau. A nan ina kira ga dukan mu, musamman shugabanni, na mu kasance shugabanni masu jagoranci ba masu mulki ba. Mu kasance shugabanni masu tausayi ba masu taurin kai ba. Mu kasance shugabanni masu buɗe kunnuwa masu.
Ina miƙa godiya ta musamman ga wannan ƙungiya da ta zaƙulo waɗannan hazaƙan mutane don ta karrama su, da ina musu fata alheri.
Ubangiji Allah shi taimaki wannan ƙungiya. Ubangiji Allah shi taimaki waɗannan da aka karrama su jagoranci na alheri. Da fatan Allah ya sa a yi wannan taron lafiya, a ƙare shi lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Abu na farko, ina godiya ga wannan ƙungiya ta Network for Mass Mobilization and Progressive Movement Sokoto State na wannan gayyatuwa da ta yi mini a madadin ɗaya daga cikin zakakurai haziƙai na 'yan jihar Sokoto da ta karrama akan hazaƙarsu, musamman wanda ya fito daga ƙaramar hukumar mulki ta Illela Local Government, shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar mulki ta Illela, Alhaji Muhammadu Mamman Musa Sarkin Alaru. Wannan ƙungiya ta Network for Mass Mobilization ta yi tunani kuma ta yi abin a yaba mata, domin tun daga yanayin zaɓenta da kuma 'yan uwan shi da ta zaɓo, irin su Kasimu Dogon Daji da shi Director Finance for Local Government, Ministry for Local Government, da shi kwamishina na Ministry for Local Government. Ni a wuri na ina ganin cewa ita wannan ƙungiya wato ta yi wani abu da mai gabatar suwa ya ce ɗazu, ya ce so duk so ne son kai ya yi. Wato ƙungiya ta zaɓe komi, ta zamna ta natsu, ta cince, ta zaɓi waɗanda na dace a ce suna ya kamata a kafa. Da yake ina nan a madadin na ƙaramar hukumar mulki ta, na dai taɓo sauran ne kawai. Ina mai tabbatar ma wannan ƙungiya cewa za ta gani kuma za ta ci gaba da ganin nasarori da goyon baya da kuma yadda aka ba da goyon baya ga tafiya, domin wannan haziƙin shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Illela ɓangaren jam'iyyance, wato fanni ne na abin da ya saba na, kuma sun sani za su ƙara gani, musamman kafin shi amince da cewa ya zama ɗaya daga cikin uban wannan ƙungiya. A matsayina na ɗan ƙaramar hukumar mulki dai na ci mai albasa don farin ciki da jin daɗi. Ina tabbatar muku cewa ya amince da zama ne ɗaya daga cikin uwayen wannan ƙungiya. Akwai mutane da dama in zan iya nan ina bayani game da muhimmanci na mai girma Sarkin Alaru Illela, ba zan ƙare ba ba tare da ini ya ƙare ba. Amma zan tsaya a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina son in jawo hankalin Director Youth da ya magana wurin ga. Matsayi ne na matashi kuma daraktan mu, zamana na tsohon majalisar shugaban majalisar matasa na jihar Sokoto shekara 23 da sun ka wuce. To ban je ya yi ma matasa taken su ba. Don haka shugaban majalisar daraktan matasa, kana da kwari. Baka yi "Build the youth, build the nation." Baka faɗi ba. Abu na biyu, mai girma shugaban ƙungiya, kila bahilla ce na cikin maganganu na ya yi ta fannoni, bai so ya faɗi wani abu. To a yi hankuri, tafsiri zan yi. Abin da ya kami lokacin da sun kai waccan gwamnati, sun kai ga ƙungiya, sun yi wahalar banza, sai da mai girma mataimakin gwamna na wannan lokaci ya to ya amshe ta, da an ka ga raguwa sun ka rasa inda za suna, sai sun ka bi wanda ya gwada yana son su. Shi an manufa ta shi da ya ta haka, ya ta haka, ya ta haka. To da ya ga gaskiya yanzu sai ya taho ya ɗauki wannan. Don Don haka mai girma shugaban ƙungiya, a madadin mutanen da ka karrama, mai girma darakta na ƙananan hukumomi, na kuɗi na ƙananan hukumomi, muna godiya. Abu na biyu, lokaci, ina magana ne da experience, saboda na jagoranci harkar matasa jiha ga shekara 4. Dukkan ji an ce ƙungiya za ta karrama wani, abin da mutane mahi yawanci ko cikin ɗakin ga abin da suka cewa wanki na an kai, an to an wanke mutane, an ci kuɗin su, an ce an karrama su. Amma magana ta tsakani da Allah, ƙungiyar ku ta yi abin da ya kamata. Don ban taɓa zuwa an ka karrama mutane ba, ban ga an ɗauko ɗan responsible mutane waɗanda ko kai baka iya karrama su, an haɗa da waɗanda aka wani an karrama su. Amma yanzu nan duk Sakkwato kowa an ce ma an karrama Kasimu Dogon Daji, na rance da Allah mai kuri kowane duk Sakkwato aka ce an karrama Sarki Alaru, to bai cewa wallahi an yi kure, kuɗi ya bai. Kowa an ka cewa an karrama Daɗi, wallahi bai cewa an yi kure, don gwargwado yana taka irin tashi rawa. Saboda haka wannan abu da wannan ƙungiya ta yi, a madadin mai girma daraktan kuɗi, muna miƙa godiyarmu gare ku. Sannan kun wace ƙungiya kun ba ta sunan mai girma Sarkin Yamman Sakkwato. To abin da ya sa kun miƙa ta ga Sarkin Yamman Sakkwato. To abin da ya sa mun ka gamsu kuma mun ka amince da wagga, saboda wurin zaɓo waɗanda za ku karramawa kun yi unhwani da waɗanda sun kai karatu irin na Alu ko karrama su. Babu sanda Kasimu Dogon Daji ka wani gida ne. Babu ran da haka za ofis ne babu mutane. In ya gaba mutane wanda ɗansu ya kai to ya ba su abu. In ka tare ga hanya ya baka abu. In ka tare gida ne ya baka abu. In ka tare wani wuri ya baka abu. To ina da aka yi ga siyasa bancin ka taimaki wanda a ƙarami. To billahi allazi la ilaha illa huwa babu kafara, kuma ba maganar siyasa ne kai ba. Duk gwamnatin Sokoto ba mai ɗaukar da wanda Kasimu ka ɗauka. In akwai shi a faɗa. In akwai shi a faɗa ne. An yarda babu shi. To muna roƙon ƙungiya gaba a naɗa Kasimu sarkin yaƙin gwamnan jihar Sokoto, sarkin yamma. Don wannan abin da ya sa muka wata, ni dai ban da shago, ban sai da komi, ban da wani shago da nake ci abincin siyasa. Tun sai ni gama makaranta, Abba Shehu Tambuwal ya sani siyasa nake. Ba ni da wani abu da ya wuce. To abin da nika so, wanda ka sa siyasar nan ta ci gaba. In siyasar nan ta ci gaba, ni shago na ya ci gaba. In wani ya to lalata siyasar nan, to mu ya kashe mana shago. Sai ya tiya ta kasuwa. To mu mun gamsu da cewa shagunan mu Kasimu a su yanzu. Waɗanda annan abin da muka an wani waɗanda maganganu ba Kasimu ne adda dama ba. Director Finance na ƙananan hukumomi. Shin mukami nawa akwai wanda ya Director Finance? To ba mukami ba, albarka. To Kasimu, Allah ya samu mukamin ka albarka, ya taimake ka, kuma ya sa ka yi unhwani da damar da ka samu. Kuma wallahi kowa duniya ta ba dama, ta ba shi dama, to iya unhwani da dama ta wurin taimakon al'umma, duk wanda an ka kewaya bai tozarta. Don ga wa'azi nan, ga wa'azi nan ga sarkin yamma. Ya taimaki mutane, ya wahala da mutane, ya dasa mutane, to duk wanda ya kewaya garin ga ana bi ne saboda alheri ne. Don haka kan in cika mutane da surutu. A madadin mai girma darakta na ƙaramar hukuma, na darakta na kuɗi na ƙananan hukumomi, ina sanar da ƙungiya cewa Kasimu ya amshi zama uban ƙungiyar ku. Don haka ƙungiyar ku tana da uba ba shegiya ta ba, kuma uba na shiga tsara. So saboda haka abu guda ya rage muku, waɗanda ka tahiya irin ta Kasimu, to don Allah nan gaba ku ɗauko muna Abba Shehu Tambuwal. Shi ma a yi muna irin taro a karrama shi. Saboda ni na sani ciyamomi na local government na mulki, wani bi jidali Kasimu, wani bi jidali Abba ka ja musu, in yi wani aiki sai a ce ko ta local government kuɗi gare ta. A koma ta ana wani aika abin da Tambuwal can kai. Don haka a taƙaice, mai girma wakilin kwamishina, mai girma shugabannin da aka haya da sauran shugabanni, wannan ƙungiya Muna godiya, muna godiya, mun gode. Alu ya gode, Ahmadu ya gode, sarkin yaƙin gwamnan Sokoto Kasimu Dogon Daji ya gode. Ya gode.
Mai hankuri, mai hangen nesa, mai kula da abin da ya kamata shi kula da shi. Da wannan nake cewa bismillahir rahmanir rahim. Ga wannan kyauta zan ba suwa ga Alhaji Kasimu a matsayin ɗaya daga cikin gogaggi, jajirtattu, manya-manya gazun-gazun na jihar Sokoto. Ga ta biyu, wannan kan na ji nauyin ta kamar nauyi ne. Na ji nauyin ta kamar nauyi ne. Muna godiya ga wannan ƙungiya, Allah shi kama. Allah shi kama mata. Kuma ina miƙa godiya ta ga shugaban mata ta wannan ƙungiya bisa ga ƙoƙarin da tana kai ta kai ta kawo ganin mun kai wannan abin ya kawo haka. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana ce mai ɗimbin tarihi. Wannan ƙungiya ba ta taɓa abin da ya kamata ta yi ba irin yau. Wannan ƙungiya, kamar wanda Mozar ɗan sarki ya ce, yau an yanta ta. Ta fita daga bauta wadda ta yi baya, insha Allahu za ta kasance ƙungiya mai alfanu ga al'umma. Ina tabbata muku cewa wannan ƙungiya ta shiga rayuwarmu daga yau. Kuma duk wani abu wanda ya taso za mu neme ta, in ma ita ta neme mu za mu saurare ta. Kuma za mu yi duk abin da ya kamata mu yi mata. Saboda duk wanda ya dubi irin Kasimu ya karrama shi, Sarkin Allahu da kwamishina, to ya yi hange mai kyau, kuma ya yi hange nesa. Babu abin da babu wurin nan. Akwai sarkin yamma, akwai Amadu. Ko babu? Ga sarkin yamma nan zanne da Illela. Ga Alhaji Ahmed Aliyu nan da Dogon Daji. Ko na haɗu ƙarya? Eh? Saboda haka wanga buki ko ba su nan ruhi suna wurin ga. Duk abin da suka iya yi waɗannan bayan Allah suna iya yi. Kuma ina son in tabbata muku da cewa shirye muke, duk wani wanda ka ji da kai ne ga matsalar siyasa, mu a kudancin Sokoto muna jira ne. Ko shi waye, muna nan muna jira ne. Duk inda yake yawatawa shi dawo, sai dai ya dawo Sokoto. Kuma suna ne yana nan a je Sokoto shiki. Bai cin zaɓe Akwa Ibom, bai cin zaɓe Oyo, bai cin zaɓe Abia, sai dai Sokoto. Kuma ko Sokoto sai an zo ina? Sai an zo ina? Eh? To wace na jira ne? Yawwa, alhamdulillah. Saboda haka wannan saƙo ne. Mun yi waɗa da mutum yana riƙe da takobi da bindiga da mashi da adda da gatari, yanzu bale bai ko da tanko ga jiki ne. Na yi waɗa ban da bindiga, yanzu kuma gani da AK da harsashi. Saboda haka lokaci ya yi na mutuwar wani ko mutuwar wasu. Ina sai in waɗa muku cewa shirye muke, ko da safe ko da rana ko da maraice ko da daddare ko tsakar dare, wallahi mun shirya. Sarkin yamma ya yi gantali ya huta. Kuma Amadu ya yi abin da ya kai, mu saura mu kuma Allah shi gwada mana mun biya bashin da aka biya mu. A ba ni kaɗai ba, duk wanda a wurin ana biya sai bashi. To in babu wanda ya lasa wani abu wurin da ba a tahowa. Ko ba haka ba ne? To kada ka bari sarki ya ce ma aka an kai. Kada ka bari a ce ma haka. Eh, ka bari sarki ya maka taho ya ce maka marhaba marhaba. Ko ba a daidai ba? To mu mun shirya, shirye muke. Kuma insha Allah za ku ga abin da na faɗi. Sannan kun ji na shiru ban ce komi ba. Wannan yarinya ta karanta tarihin Kasimu, na ba ta umura.
Ba ka ji ba. Alfa ya alfa.
Ta ba da fasfo ɗinta ofishin Kasimu.
To ta yi abin da musu
Ta ba da fasfo ɗinta ofishin Kasimu. Na ba ta umura. Saboda haka muna godiya ga wannan ƙungiya. Ita kuma ƙungiya Ka saurare ni. Eh, assalamu alaikum.
Game da wannan tafiya da muka yi ta mai girma Sarkin Yamma da mai girma Ahmed Aliyu, gwamnan jihar Sokoto. Alhamdulillah, wannan ƙungiya wanda aka yi bayani wanda da ana ɗan saurara jama'a. Shugabanni ana ɗan saurara mu jawabi.
Ana saurara, ana jawabin gobe. Allah dan saurara mu jiya.
Wannan ƙungiya igani ta yi abin da ya kamata, kuma wannan an nuna wa mutane in za ka yi komi za ka yi kai tsakanin da Allah, sakamako zai zo gare ka. Wannan tafiya da muka yi ga wanda shugaba na ƙananan hukumomi na mulki ya magana ta siyasa ce. To wanda ya rage gare ku 'yan siyasa, ku karrama kanku, ku mutunta kanku, ku ci gaba da ɗaukar jam'iyya ko yadda aka hangi muna har Allah kai mu wannan matsayi a wannan ƙungiya ta ba mu. Shugaban wannan ciyamomi na mulki ya yi magana a kan siyasa, kuma mun san inda ya gabata. To ina shaida wa jama'a wannan shaidar da ake gaya wa gehen mu ake yin ta. Amma jama'a su sani wannan shaidar mun ɗauke ta wasan yara, kuma mun ɗauke ta marasa aikin yi da masu yinta da masu aka. Kuma mun sha magana cewa jam'iyyar APC ba jam'iyya ce wata makaranta ko ta maryauta. Waɗanda ga wannan shaidar da ke mu maryauta ne kuma shaidanu ne. Kuma kullum ni wani zan tuna abin da ga sarkin yamma a cikin ɗaki ne cikin jama'a. Yan matsaloli sun taso kafin a yi zaɓe, ni ga sarkin yamma cewa yana ba ni haƙuri a kan abin da ka faruwa ga wanda muka tsaye suwa ɗan majalisar Gwarba da Illela. Ni ce mai girma sarki yamma, wannan mutum sai ya ci amanar ka, kuma musu ya ci amanar mu. Mai girma sarki yamma ce a shakale na, yana kira na kare na akan aman darajar zama ne da Sardauna Illela da Mani wanda ya su Allah da kansa. Ni ce Allah ta ka wanda sai ya ci amanar ka, kuma sai ya ci amanar mai ce a shakale na. Aka waye gari na taɓa haɗa wasu sarki yamma wanda da zo Illela, na ce Allah ya taimake ka ya magana wannan maka ce kare na kai gaskiya. Amma na ga masa sarki yamma shi ya shaye ruwa ne kuma ya ce kashi ne. Kuma mun ga masa sarki yamma don Allah yana roƙo ne kai ya ce mace komi da shi da duk sauran wanda a yankin mu na zan na gabas masu shaɗana sarki yamma ya bar mu da su, muna iyawa, an koya mana kuma mun iya. Kuma muna jiran su ko gobe ko jibi muna jiran su, amma mu lokacin mai musu magana bai yi ba sai sun gama yawo sun gama ƙarya akwai inda za mu haɗuwa. Za mu game wata hanya wadda ko an ce su taka ba su iya takawa, za mu huce su tsaya baya. Kuma haka ina kira ga mutanen da aka yaudara ana musu ƙarya cewa wannan tafiya suna bi da gari tafiya ta gaskiya ƙarya ce. Wanda mai jawabi ya jawabi, ni ba shi zan ce ba. Duk ɗan siyasa da koma gidan wani ya zauna yana aiko sako ba ɗan siyasa ba ne. Siyasa an san wanda aka yi Sokoto. Mai girma sarkin yamma gida ne buɗe yake. Duk lalura kaga sarkin yamma ya sati biyu bai shigo ile a Sokoto ba, lalura nan ta kai lalura. To daga duk wanda ka ce ɗan siyasa na ya koma Abuja yana ci a ɗauko mai wane a yi hoto ne da shi ba ɗan siyasa ba ne. In ɗan siyasa ne ya zo Sokoto ya siyasa mu gani su wana za su zuwa wuri ne ko su wana zai karɓa. Har gaskiya muna ƙara godiya ga wannan ƙungiya da wannan karamci da ta yi muna da wannan girmama ta yi muna. Allah saka mu wannan ƙungiya da alheri. Kuma wannan ƙungiya a ƙarshe ina tabbata mata cewa da ni da Kasimu Dogon Daji za mu ba ta motar da za ta gaba da zirga da ita Allah ya. Haka mun gode, Allah saka muku da alheri. Allah ya mai da kowa gidansa lahiya. Wannan abin da aka yi muna Allah ya sa wasu ma su yi haƙuri yadda za a waye wasu gari.
Mun gode, mun gode.